إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wataala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu da saduwa a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Alfurqan, da yake wannan unguwa mai tarin albarka ta Tudun More, a wannan gari mai tarin albarka na Tawa, Jamhuriyar Niger. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, wanda suka bi sai da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yau za mu tashi darasi na 32 a cikin jerin karatukan da muke gabatarwa. Muna nan a cikin bayanin da malai yake muna na har yau dai wasu daga cikin rudadu wanda duniya ta rude su, har ma suke ganin gwara su samu ita wannan rayuwar su rasa lahira. Suna ganin cewa ita kamar duniya abu ne wanda yake ciniki ne kai tsaye za a biya ka, amma kuma lahira abin ya zamanto a matsayin kamar bashi ne. Suka ce kwai a baka yafi kaza a kulki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malan nanan na mai da masu raddi game da abun da suke fada ko abun da suka fada, yana walwale shubuhohin su, saboda mu yi hankali kada mu rudu mu ma da irin abun da suka rudu da shi. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Gabanin mu shiga cikin karatu, akwai sako na ta'aziyya da za mu gabatar na ɗaya daga cikin ƴan uwa wanda suna bibiyar karatutukan nan tun ba a kai haka ba. Suna cikin mutanen da suka cajja'a mu kware da gaske akan adage a tayi kuma a ta roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kai inda aka nuha. Shine Alhaji Malik, wanda yake mahaifi ga aboki kuma amini na Awwal Maliki, wanda kusan mun san juna kusan shekara sun fi shekara kusan shekara 20 da muka san juna da Awwal Amir, wanda tun muna agaji yayi muna sakatare a agaji. Tun muna agaji yayi zamanto sakatare namu na agaji, har zawa inda muka dawo ƙungiyar Ihya'us Sunna aka kafa ta wajejen Demil Set, kuma ya zamanto shine har yau a matsayin, a wannan lokaci shi da a matsayin na saktarin ƙungiya ta agaji, kuma shine saktarin tsara tafsiri mutun ko soma tafsirin mu da muka gabatar a Demil Diset, shine wanda ya jagoranci tsara tafsirin da kuma lura da gudanarwa har zuwa shekarun nan sama sama ma muna tare da shi ana gabatar da ayyuka. Babansa mutum ne wanda yana cikin mutanen da suke ba mu shawarwari a koda yaushe, kuma suka ba mu tarihi na abin da ya wakana ya faru a baya ta tafiyar da'awar sunna tun gabanin a aihe mu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sanya aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan ta mu tazo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Iyalinsa muna tura musu ta'aziya, muna ce da su inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiru waltahtasibu. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Zamu tashi akan gabar da malai yake cewa wa in kunta ala shakkin faraji ayatillahi Faraji ayatir rabbi ta'ala addalatu ala wujudihi wa qudratihi wa mashi'atihi wa wahdaniyatihi wa sidqi rusulihi bima akhbaru bihi an. Idan ka kasance kana kwankwanto, kana mai shakka game da al'amarin Allah subhanahu wataala da kuma alkawalin shi Allah da irin abin da Allah ya tanada wa bayunsa masu imani ko kafirai a gobe alkiyama, da ma abin da manzanni suka bayar na irin wahalhalu da kuma yanayin za a shiga a inin alkiyama, to kana mai kunkwanto a wannan, malace faraji ayatin lahi, ka kai muraja'a, kai bitar ayoyin Allah subhanahu wataala, ay ayatul rabb, ayoyin ubangiji wanda yake shine wanda yayi halitta, ta'ala, wanda ɗauka ta tabbata gare sa, addalatu ala wujudihi, da take nuni akan samuwar shi Allah subhanahu wataala. Idan aka ce al-aya, ana nihin al-ayat, akwai al-ayat kauniyya. Aka ce aya sun kashi kashi biyu gun malamai. Akwai aya qur'aniyya kuma akwai aya kauniyya. Aya kauniyya shine irin halittar sama. Wannan aya ce ta kaun, kai karan kanka aya ce. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin dukkanin komi na rayuwa ba wani abu a duniya face a wannan abun idan ka bincika, ka sa tunani da lura, zaka gano cewa shi Allah shi kadai ne. Duk wani abu a duniya ko miye, idan ka nazarta, ka kalla, ka duba shi da kyau, to zaka gano cewa Allah subhanahu wataala shine al-wahidul ahad as-samad, shine wanda shi kadai ne, sannan kuma ya kadaita bil mulki wat tadbir, wanda ya kadaita da mulki da kuma jujjuye da sha'anin bayinsa, sannan kuma shine as-samad, wanda kowa yake nihi, yake da bukatuwa zuwa gare sa, kuma shi baya da buƙata da kowa. To ka binciki, kai bitar ayoyin Allah subhanahu wataala da suke nuni akan samuwar Allah, cewa shi Allah ai samamme ne, Allah samamme ne, wa qudrati, da kuma kudura ta Allah subhanahu wataala, iko na Allah. Allah na da iko akan dukkanin komai a rayuwa, na da saitara akan kowace halitta a duniya, wa mashi'atihi, da kuma ganin damarsa. Ba wanda ke tsara ma Allah ya ce ga abin da ake da buƙata yayi, a'a, shi Allah shine ke yin abin da ya ga dama. Amma duk wani mai mulki a duniya, hatta abin da zai faɗa, yanzu duk shugaban kasa inda yake, abin da zai faɗa ba sai an tsara masa. Akwai mutanen da kawai su aikin su tsarawa shugaban kasa bayani, idan ya zo kawai za a bashi ne ya karanta. Amma duk duniya cikin halittun Allah ba mai tsara ma Allah wani abu. Shi Allah shi ke tsara kayansa kuma shi ke zartarwa. Jama'a mun fahimta? Haka mashi'a ta Allah subhanahu wataala, cikin ganin daman Allah ya daga wasu, ya kaskantar da wasu, aka ba wasu karatu, aka ba wasu ƙarfi, kowa Allah ya bashi abin da ya dace da shi. Mashi'a ce tawa ta Allah subhanahu wataala. Wa wahdaniyatihi, da kuma kadaituwarsa da ibada, shine wanda ya cancanta abota ma. Allah shine wanda yake da wahdaniya, ya kadaita da shine al-ma'bud al-mustahiq lil ibadati. Kadaituwar Allah cikin kowane halitta, cikin komai a rayuwa, Allah ya kadaita, ya kadaita, kuma shine wanda ya cancanta da abota masa. Wa sidqu rusulihi, da kuma gaskiyar manzanni, cewa manzannin Allah tun daga manzan fari, kusan akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. Manzan fari a aqidar mu ta ahlus sunna wal jamaa, ayoyi da hadisi sun tabbatar cewa annabin Allah ne annabi Nuh alaihi salatu wassalam, shine manzan fari. Amma annabin farko annabi Adam ne, shine abul bashar. Akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. To shine manzon fari wanda ai an fara saba ma Allah subhanahu wataala ne, an fara yin shirka ne wa Allah subhanahu wataala zawar annabin Allah annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To da gaskiyar manzanninsa cewa duk abin suka faɗa tun daga wancan lokacin, tun daga manzon farin annabi Nuhu har zawwa dan gatan Allah zaɓe a cikin halittun Allah baki ɗaya, wanda sama da ƙasa ba wanda ke da darajarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin suka faɗa gaskiya ne, domin duk abin da su faɗa wahayi ne daga wa? Daga Allah subhanahu wataala.
Ba wani manzo da ya zo yake farfagandi yake da'awar abota masa. Duk kiran da suke yi ani abudullaha wajtanibu at-taghut, abota wa Allah shi shi kadai, ani sanci dukkanin abun da yake taghut. Fima akhbaru bihi an, cikin abun da suka ba da labari game da Allah subhanahu wataala. Kaga ai manzani suka fi kowa sanin wa? Sanin Allah. Daga su suka fi cancanta su ba da labari game da wa? Game da Allah subhanahu wataala. Manzanni sun fi kowa sanin Allah, to su suka fi cancanta kuma su ba da labari su faɗi abu game da Allah subhanahu wataala, saboda sun fi kowa kusa da Allah subhanahu wataala, domin cikin halittu su ne zababbin Allah subhanahu wataala, su ne wanda Allah ya zaba akan kowace halitta. Sun fi kuma kowa kima da daraja a cikin duniya. Ba Allah baya da kamar su, saboda babban aiki mai girma Allah ya dora su akai shine tsamo mutane ga duhun jahilci zawa haske na imani da musulunci. Shi yasa kaga annabawan Allah da dama sun wahala, kuma sai Allah ya sanya daga cikin abin da Allah ya taimake su da shi, Allah ya taimake su da iya zama da mutane. Wannan hadafin ma inji wasu masu suka ce shi ya sanya zaka ga kusan duk wani annabi sai da ya kiyo. Ba wani annabi inji manzon Allah ba ce sai da ya kiyo a rayuwarsa. Ba suka ce daga cikin hikimar wannan yake tahammalu ta'ab wal mashaqq, saboda su iya dokar wahala da musibu da wanda zai iya rayuwa da dabba cikin daji sahara, to kabin babi aula ya iya rayuwa da mutum da ke da hankali kuma a cikin gari. Haka ne? To wannan daga cikin hikimar da Allah ya sanya manzanni Allah suka yi, hatta shugaban halitta dan gatan Allah yayi kiyo. Yana ƙarami bai wuce shekara 7 ba, sallallahu alaihi wasallam. To kaga sun fi kowa sanin Allah, daga su za su faɗi magana game da Allah a gaskata. To a nan malam na so mutun ya fahimta cewa idan kana cikin shakka cikin al'amura na Allah subhanahu wataala, to babban abun da ya kamata kai shine ka mai da hankali domin ka wa kanka sabis, ka wa kanka bidanshi ta hanyar lura da ayoyin Allah subhanahu wataala. Ka kalli saman nan yadda Allah ya halicce ta daga bangon gabas har na yamma, kudu da arewa, babu wani gimshiki da yake riƙe da ita. Ko akwai? Ba wani gimshiki a duniya da yake riƙe da wannan sama. Wannan ba aya bace? Kadibi wannan yadda ƙasar nan Allah subhanahu wataala ya shimfida ta shimfidawa, sannan kuma ya sanya duwatsu a cikin ta an taimi da bikun kata ruga da ku, ta nan tsaye ba ta tafiya. Kuma ka zo har ma ka zo ka yanka ka ce nan ne gidanka, nan ne karanka, nan ne gidanka ka gina a cikin ƙasa ta Allah subhanahu wataala, har ma da tada wasu mutane da mutane isgili. Wannan abu ne wani da'awa ce, wani wa'azi ne mai zaman kansa. Kadibe da Allah subhanahu wataala ya shimfida ya hore wannan ranar. Kadibe yadda rana take, rana yadda Allah ya sanya ta, wani lokaci ta yi zafi, wani lokaci ta haskaka. Kadibi wata, kadibi tauraru, kadibi halittun Allah da dama, kadibi dabbobi kawai. Yanzu ka ɗauki dabba kadai, wallahi in dai kana da hankali ya kamata ka gano girman Allah subhanahu wataala. Rago ne za a kama a yanka a gasa, amma zaka ga ɓangarorin naman sun sha bamban da juna. Kowane daɗin kowane bukin sa yana da bambanci da wani, ba haka ba ne? Yanzu ka ɗauki kayan ciki kawai shi kadai, in ka tsaya ka mai da hankali yadda Allah ya halicci dabbobi kayan ciki, sai ka suke daɗin anta ba shi bake da sefa, gukin zaka ji a timbi ba shi bake da hanji, kowanne daɗin sa kuma daban, ba haka ba ne? Kai wannan ba aya bace? Waye ya halicci wannan abun? Allah subhanahu wataala. To sai ya ƙara nutsar da kai cewa ba ashe wanda ya halicci wannan ababen ya cancanta ka bauta masa, kuma ya kamata kai hankali da azabarsa. Malike cewa wa tajarrad, ka tiratu da kamar dukkan wani abu. Ya ga ce at-tajarrud shine tsiratuwa, ka tiratu da dukkanin wani tunani. Wa qum lillahi nadira, ka tsayi wa Allah kana mai tunani, aw munazaran, ko kuma kana mai bita, kana mai bita, hatta yatabayyana laka, hatta yatabayyana, saboda hatta ta zo ko sai zaman to yatabayyana, hatta yatabayyana laka anna ma ja'at bihi ar-rusul 'an Allah fa huwa al-haqq alladhi la shakka fihi. Ka tabitar wannan abun kana ko ai Tunani mai zurfafa tunani cikin al'amarin Allah subhanahu wataala, ka gano cewa abin da manzanni suka zo da shi game da Allah subhanahu wataala shine gaskiya, ba gwamnati a cikin sa. Wannan annabtaka da suka zo da shi, cewa ba shakka wannan abin daga wajen Allah subhanahu wataala ne, saboda akwai dalilai, akwai dalilai. Ka binciki ayoyin Allah. Shi yasa ana buƙatar mutum ya dinga tadabburi cikin halittun Allah subhanahu wataala. Ka dinga tadabburi. Yanzu ka ɗauki dabbobi, ka ɗauki tsuntsaye, ka dibi tsuntsaye da suke tafiya, yadda suke rayuwa, yadda tsuntsu yake rayuwarsa. Shi kadai wata darasi ce. Yanzu wannan tururuwa ya aka baka, aka barka da ita, akwai darussa masu dimbin yawa akan ta. Dibi al'ankabut, gizo gizo, akwai darasi mai dimbin yawa akan sa. Ka ɗauki rayuwar kuje, akwai darasi mai dimbin yawa akan sa. Akwai, ka dibi rayuwar sauro, akwai darasi mai dimbin yawa akai. Sawalita da ake cewa alhayawanatul kubra, alhayawanatul kubra, ka karanta ka gani, zaka fa'idantu da wasu ababe daga ciki. Misalin mu ɗauki al'ankabut, gizo gizo da Allah ya ba da labari. Allah ya ce wa inna awhanal buyut labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Abinda yasa yaji suka ce Allah ya ce wa inna awhanal buyut, saboda shi gizo gizo gidansa da yake sakawa, gidansa da yake sakawa ba shi bake sakar, matar ce ke saka ta. Kuma duk abin da mace za ta tashi za ta yi a cikin sa akwai rauni akai. Haka ne? Sannan kuma daga cikin rayuwar gizo-gizo, matar gizo idan gizo ya sadu da matarsa sai ta ɗauki juna biyu. To daga lokacin da ta ɗauki juna biyu, to ita matar za ta kashe mijin, shi ne zai zama to abincinta. Kuna fahimta? Za ta kashe mijin sai ya zama to abincin da za ta ci har ta haihe abin da ke cikinta. Tana haihuwa kuma iyanta suna kai cin abinci za su kashe ta, sai ta zama to ita ce abincinsu. Ku je ku yi bincike. Kaga wannan wani darasi ne mai zaman kanshi. Dan Allah kowanne in ya je wannan kallon wannan jumlar ko wannan ibara mutun ya tunanin ta. Ka dibi yadda suke rayuwa, su haka suke ta rayuwa fa. Shi gizo mata ke wahala a kansa, ita ke gida, ita ke komi, tana samun juna bi shikenan kuma za ta kashe sa. Wannan akwai aya ce mai girman gaske. To ba shi kadai ba, akwai halittun Allah da dama, da wasu halittun ma wallahi ba sai da suke rayuwa ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya dacar da mu. To bincike na ayoyin Allah subhanahu wataala na daga cikin abun da ke sa mutum ya gaskata abin da annabawan Allah suka zo da shi. Wa anna khaliqa hadha al'alam, wanda ya halicci wannan kaun, wannan duniyar, wa rabbus samawati wal ard, kuma ubangijin sammai. Aka ce ar-rabb bi ma'ana al-makhluq al-ma'bud. Ar-rabb huwa al-makhluq alladhi awjada min al-adam, wanda ya samu abu tun babu shi. Babu wanda ya taba yin sama Allah ya gani ya kirkira, babu shi. Allah shine wanda ya soma fara halittar sama, babu wanda ya farawa. Ko kun banta? Masha Allah. Ya ta'ala, ya ɗaukaka, girman sa ya ɗaukaka. Wa yataqaddasu wa yatanazzah, kuma Allah ya ciratu ya tsarkaka an khilafi ma akhbarat bihi rusuluhu, akan sabanin abin da manzon suka faɗa. Da mutun zai ɗauke sabanin abin da manzanni suka faɗa game da Allah, to Allah ya ciratu akan wannan, kuma Allah ya ɗaukaka akan wannan. Aga daga cikin abin da manzon suka faɗa akan Allah subhanahu wataala shine Allah subhanahu wataala yana magana, yana ji, yana gani. Sai kaga wasu mutane suna korewa Allah sifar magana ko sifar hannu ko sifar wani abu. Mun fahimta? Akwai wanda suka tabbatar ma Allah sifa kawai bakwai ne kawai. Suka tabbatar ma Allah sifa bakwai, da alhayatu da alwujudu da alqidam. A gida ash'ariyyin kenan ko? Wannan sifofin kawai suka tabbatar. Amma sauran sifat duk sun korewa Allah subhanahu wataala, irin sifar hushi. Kaga ai hadisi ya tabbatar Allah yana yin hushi, amma ya hushin Allah yake ba wanda ya sani. Eh, jama'a mun fahimta? Kuma ai hadisi ya tabbata cewa Allah yayi dariya, har ma Allah yake annabi ke cewa Allah yayi dariyar mutum guda biyu a inin alkiyama. Hadisi ne tabbatar da wannan. To duka sun kore wa'annan sifofin.
Kaga yin imani dokar wancan abun da ba annaba suka faɗa ba, to kamar yana fassara cewa mutum bai da manzancin annabawan ba ne. To kuma a danganta Allah da abin da ba shi annabawa suka danganta Allah da shi ba, to shi Allah ya tsarkaka akan wannan. Shi yasa ai Allah yake buɗe surori ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ya ce al malikil quddus al aziz al hakim, ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Fi'ili ne guda ɗaya amma asiga guda uku. Yazo asiga ta madi shine sabbaha lillahi, siga ta madi. Allah ya ce tini abin da ke cikin sammai da ƙasa yawo Allah tasbihi, shine sabbaha lillahi. Ya ga ce sabbaha bi ma'ana nazzahu amma la yuliqa bihi jalla ula, ya tsarkake Allah akan abin da bai kamata a danganta shi da shi ba. To duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa sun tsarkake Allah tintini game da abin da bai kamata a danganta Allah da shi ba. Kuma sai Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa suna tsarkake Allah, sun tsarkake Allah ko suna cikin halin tsarkake Allah akan abin da bai kamata da shi ba. Sai Allah ce sabbih isma rabbikal a'la, kai tasbihi ka tsarkake Allah da sunan shi wanda yake mafi ɗaukaka. Kaga Allah ya ɗaukaka subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Yace wa man nasabahu ila ghairi zalika, duk wanda ya danganta Allah da ba abin da annaba suka danganta shi da shi ba, to faqad shatamahu, abin da yake fassara realitin maganarsa ya zagi Allah subhanahu wataala, kamar asharce ya turawa Allah subhanahu wataala. Wa kadzabahu, kuma ya ƙaryata Allah, saboda su annabawa suna magana ne da maganar Allah subhanahu wataala. Wa ankara rububiyyati, kuma ya ƙaryata rububiyar Allah subhanahu wataala. A rububiyya ta cewa shi Allah shine wanda wake ya halicci komai da komai, wa mulkihi da kuma wa mulkuhu da kuma mulkin sa. Kamar mutun ya ƙaryata duka wannan ne, mutun yayi inkarin rububiyar Allah subhanahu wataala da kuma mulkin Allah subhanahu wataala, da kuma kamar ya tura zagi ne wa Allah subhanahu wataala. Id min al-mahal al-mumtani' inda kulli dhi fitratin salima an yakuna al-malik al-haqq 'ajizan aw jahila. Saboda na daga cikin abun da bai yiwa, aka ce al-muhal, abun da bai yiwa, impossible. Al-muhal al-mumtani, abun da ya bai yiwa ba yadda za a kwatanta shi. Inda kulli dhi fitratin salima, gun dukkanin mutum mai lafiyayyen hankali da tunani wanda yake natsatsi, ba sa kayan ka mota ba, ba wanda mai yake sama ruwa ba, hankalinsa, an yakuna al-malik al-haqq ajizan aw jahila, a ce an samu ga wanda yake al-malik, wanda yake mamallaki mai mulki, al-haq, al-malik al-haq, mai mulki na gaskiya, a ce shi wanda ke da mulki na gaskiya ajizan aw jahila, a ce Allah ya kasa ko kuma ya jahilci wani abu. Abane wanda baya yiwa mutum mai hankali nitsatse ya yarda cewa ga akwai abin da Allah ya kasa a kansa ko kuma Allah ya jahilci wani abu. Duk mutum mai hankali ba zai da wannan ba. Haka ne, duk mutum mai lafiya, kaga mutum kwakwalwarsa tana bayarwa cewa akwai abin da Allah ya kasa, suna nuna kamar ai Allah subhanahu wataala wasu kaunin ma ba kowa ba ne Allah ke saitara, ba kowa ba ne ke ƙarƙashin saitara ta Allah subhanahu wataala. Kaga wannan kamar suna da cewa Allah ya kasa ne ko? Sannan kuma suka ce a wasu akwai abin da ke faruwa ma shi Allah bai sani. Kaga wannan kuskure ne, kafirci ne. To wannan duk mutum mai hankali ba zai da wannan fa'inta ba. La ya'lamu shay'a, ce Allah bai san komai ba, bai san abin da ke faruwa ba da bayinsa. Wala yasma, kuma a ce Allah baya ji. Wala yubsiru, a ce Allah baya gani. Wala yatakallamu, a ce Allah baya magana. Wala ya'muru, a ce Allah baya umarni. Wala yanha, a ce Allah baya hani. Wala yuthibu, kuma baya ba da lada in kai aikin ƙwarai. Wala yu'aqabu, kuma baya yin uquba. Wala ya'izzu man yasha'u, bai daga wanda yaso. Wala yadhillu man yasha, bai kaskantar da wanda ya gaso. Wala yursilu rusulahu ila atraf mamlakatihi wa nawahiha, kuma Allah bai tura da manzanninsa a cikin sassarin abin nan kasassa, abin da yake karkashin sa, wa nawahiha, da kuma gehanta. Wala ya'tani bi ahwali ra'iyatihi, kuma baya lura da sha'anin halin halittunsa. Bal yatrukuhum sadaka, ya bar su haka kara zube.
Wa yukhallihim hamalan, ya ba su tsagaga babu tsari. Hankali ba zai yarda ba a ce Allah subhanahu an kore mu Allah duk wayannan ababen. Kasa wasu ga ce Allah yana ji, sai ce to an kenan ka sanya mu Allah kunya, kana ji shi ma Allah na ji. Wannan kuskure ne. Aisha Allah ya kara masa yarda, lokacin da Khawlat ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana neman fatawa akan mijinta ya mata zihari. Zihari shine mutun ya ce wa matarsa idan na kusance ki to kamar na kusanci mahaifiyata ne. Wannan shine zihari. Sai ta kawo karar mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ko akwai wani abu, wani doka daga Allah game da wannan sha'anin. Tun tana ɗan yariya ya aure ta, sai da sanya kurce ta baki dai ta tsuha, ta kai inda yanzu bata da wani amfani a rayuwa, ta haifi masa dukkanin abin da ke cikin cikinta, kuma ya mata wannan jiharin. Ya kamata a ce musulunci yana da doka akan wannan. Ko ta zo ne daki a gidan Aisha, Aisha tana cikin daki, annabin Allah na tsaye, yana tsaye da Khawla suna magana. Aisha ce ni kaina wani zancen nake ji bana jin wani. Manzon Allah sai Allah ya saka masa da wahayi. Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kace ka wannan ubangiji ya cancanta abota masa. Tace bakin daki na ake zancen fa, amma wani zancen nake jin bana jin wani, amma Allah a saman bakon al'arshinsa Allah ya jiyo abin da ake tattaunawa akan sa. To sun kore ma Allah wannan sifar ta ji, ce Allah baya ji ko kuma baya gani, ko kuma a ce a'a Allah baya magana. Wasu ba su ba a ce alqur'ani maganar Allah ce. An taba ɗauki ba kan wannan qadir ba, kan qadir hal alqur'ani makhluq am kalamullah, wai qur'ani abun halitta ce da na cikin halittun Allah ko kuma maganar Allah ce? Suka yi kunnin uwar shagu suka ce ba su yarda ba, qur'ani ai ba magana bace ta Allah subhanahu wataala, halitta ce da cikin halittun Allah subhanahu wataala. Shi kuma saboda ya za a ce Allah na magana, su ka saboda dakikancin su ba su fahimci wannan abun ba, aka tarkice akan wannan qadiyar. Suka ce wala ya amuru, Allah baya yin umarni, wala yanha, kuma babu wani umarni, babu wani hali, wala yuthibu, babu lada, kawai in ka sai Allah zai dibe kawai saka aljanna, wala yu'aqabu, kuma babu hukuma, duk abin da kai ma kawai dai ka aikata dai, a me yake da suna, kana ƙarƙashin mashi'a. Wala yu'izzu man yasha, Allah baya daga wanda ya so, ba shi ba ne ke dagawa, a'a kawai in mutun ya daga kan shi kawai ya dubara shi da ƙoƙarin shi kawai ta kai shi can, ba Allah ba ne. Wala yadhillu man yasha, kuma Allah bai kaskantar da wanda ya ga dama. Sai mutun na sami dawo kasa ce sakacin shi ne, bai fahimta ban, bai gane ba ne ko aka mutun na sama ya dawo kasa sai ce wani yayi sakaci da yawa. Shi kuma al'amari ne na Allah. Lokacin da aka cewa ba mutum baya sakaci, saboda ba abin da ya kai rayuwa tsada a duniya ko, amma haka mutum yana gani, kana ganin abun son ka kuma za a zare rayuwarsa a hannunka, kuma dole ka hakura. Ba wani sakaci, ba wani sakaci. Wala yursilu rusula, kuma Allah bai turo manzanni sa suka ce. Kaga wannan akwai babanci, Allah ya turo manzanni da dama. Wasu malamai sun ta ƙoƙarin su faɗi adadin su. To Allah ya turo manzanni sassanin duniya, ba wata ƙasa, ba wani huri da Allah subhanahu wataala bai aiko manzanni ba. Ai sun shiga lungu da sako dan su yi mutane gargaɗi. Ba ka Allah ya ce ba rusulan mubashirina wa munzirin la alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatan ba'da ar-rusul. Duk abin da ya kamata annabawan Allah su fada sun fada, kuma duk abin da ya kamata su yi mutane albishir da shi wallahi sun fada. Kawai ya rage da mutun ya imani ko mutun ya kafirci. Amma duk abin da ya kamata annabin Allah bai bar duniya ba sai da duk abin da ya kamata ya fada ya fada. Imam mafita ba wani abu da ya kamata manzon Allah ya fade sa a duniya ba ce kakin ya mutu sai da ya fade sa. Abin da kaga bai gyaru ba, dama Allah bai rubuta manzon Allah zai daidaita shi ba wannan lokaci. Shi yasa zaka ga akwai ƙasashe da dama sai bayan rasuwar manzon Allah sun shiga cikin musulunci. Musamman irin zamanin Umar dan Khattab, an samu Ƙasashe da dama irin su Afghanistan, hatta Afriqiya wannan ta magharibi Afriqiya da muke ciki, ta samu karbuwar musulunci ne a zamanin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Wanda shi ya turo komandan yaƙi sa Uqbatu bin Nafi', ya turo sa a cikin wannan gharbi Afriqiya. Yazo cikin tarihi ma manazarta suka ce ai wannan ƙasar ta mu mai tarin albarka ko Niger, suka ce sahabin Annabi ya taba taka sawunsa a cikin ta. Irin zonkin, suka ce zonkin Agades ya leka wannan sahara kin sahara ya leka ta. Kaga sun gama duniya da da'awa. Lokacin da Annabi bar duniya duka musulmi su nawa ne? Amma yanzu fa kusan kullun sai an samu sabbin shiga musulunci. Kullun ba addini da ke awon gaba da mutane kamar addinin musulunci. Allah ya raya mu a cikin kashe mu a cikin sa. Malace wa hadha yaqdahu fi mulki ahad al-muluk al-bashar. Wannan sifar ta cewa ana iya samun mutum mai mulki ya kasa, wannan sai a same cikin masu mulki cikin na duniya, cikin mutane, amma ba Allah ba. Idan shugaban kasa na wace kana shugaban kasa kuma ake kai hari aka kashe mata ƴan ƙasar ta. Na'am, shugaban kasa nawa ne yake sama kujerar mulki cikin ministers aka samu wanda suka mutu? Na'am, komandan yaki nawa ya mutu? To kaga ai inda yana cikakken mulki ba zai bari ba. To wannan abin yana faruwa ne cikin kuma sannan shugaban kasa ai ba ko ina yake gani ba, iya dai inda yake, iya inda yake zaune, sai iya abin da aka zo aka bashi labari. Shi yasa akwai ababe da dama da yake faruwa a ƙasar nan, wallahi alazim shugabannin ƙasar nan ba su da labarin sa. Ba kowane abu ake kwandalakin shugaban ne ba, wani ababen ku dinga taya su da addu'a. Amma ni ya iya abun da na fahimta, shugabanci irin wannan al'umma ta mu ko, to wallahi abu ne mai wuya, abu ne wanda akwai yauni a kansa. Tafaqqud ahwal ar-ra'iyya yana da wuya, yana da wuya. Kusan mu ya dalili saboda demokrasiya ce ake yi. Amma da tsari ne na Allah da zai yi, da tsari ne na Allah da zai yi. Saltanti da ai Allah ya tsara mana manhajin da ya kamata mu rayu a kansa. Baka ba ne? Tintini Allah ya tsara mana, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Haka Allah ya faɗa kowane annabi sai da Allah ya bashi program kin da ya kamata kowa ya rayu a kansa. Kuma da za a ɗauko wannan qawaid manhajin wannan program kin, wallahi da duk duniya kowa zai zauna lafiya, duk duniya. Allah ya datar da mu. Haka shugaban kasa akwai inda baya gani kuma akwai abin da baya ji. Haka ne, sai a faɗi maganar baya ji, amma ba wani abu zaka faɗa wanda ba ce Allah yana jin ka, kuma Allah zai maka hisabi a kansa sai in ka tuba. Amma shi fa wani abu ma sai a yi shi a social media, a social media sai a yi a kare bai san ma ko an yi ba. Yanzu in ka tambaye shugaban ƙasar nan ɗan Niger duka nawa ne, duka estimation ce ake, kiyasi ne ake a ce miliyan kaza. Amma ba mutanen ƙasar nan, billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk itacen ƙasar nan gaba dai Allah ya san ice nawa ne, kuma kowane ice Allah ya san kunne nawa gare sa. Jama'a mun fahimta? Amma shugaban ƙasa yanzu ka tambaye shi tawa mutun nawa ke da kai, ko gwamnan ta ka tambaye shi yanzu tawa mutun nawa ke da kai, za a taka maka a ce na population, shi ne mai ministry population. Amma shi Allah ba wani ministry zai tambaya, ya san adadin ko su nawa ne. Zaka fa kaifa yajuzu nisbatul milk alhaq almubin ilayhi, ta ya za a danganta wa wanda baya ji baya gani cikakkiyar mulki wanda yake bayyananne, sannan kuma wanda yake mulki na gaskiya? Sai malam yake so ya ƙara jan hankalin mu, ya ce wa idza ta'ammala al-insanu, idan mutum dan annabi Adam ya zurfafa tunani, halahu ta'ammala al-insanu halahu min mabda'i kaunihi nutfa ila hin kamalihi wastiwa'ihi. Idan mutum da dan annabi Adam zai tsaya ya ware dare guda na musamman akan tunani halinsa, yanayin da Allah ya halice sa akai, min mabda'i kaunihi nutfa, tun daga lokacin da yake digon mani, kowa ya tsaya ya duba Tun lokacin da yake cikin yake digon maniyi ila hali kamali, har zuwa lokacin da Allah ya kammala halittarsa. Maniyin nan Allah ya taskance sa, faj'alnahu fi qararin makinati ila qadarin ma'lum, faqaddarna fa ni'mal qadirun. Ko Allah ya tsartar taskace sa, kuma shine yake kula da shi, ya juye da shi yana mani, ya koma jini, ya koma tsoka, a sa mutun kasusuwa, har a zo abu na ƙarshe da ake halittar mutum, ake sa mutum cikin halitta miye? Eh, na'am, a cikin halitta abu na ƙarshe da Allah ke ba mala'iku umarni su sanya. Eh, ba shi ba rai ai ba halitta bace, ruhi da gashin kai. Abu na ƙarshe in aka kammala halittar mutum baki ɗaya, abin da Allah yake bari daga ƙarshe a sanya mutum shine gashin kansa. Allah ya datar da mu. To kadibi irin wannan matakalar da mutum ya biyo, tun mutum a mace na cikin sati, tana sati 1, sati 2, har ta je, kasan su mata suna lissafi da sati ba da wata ba, sati na kaza, sati na kaza, har ta je sati na kaza, har a zo satin da za a haihuwa. Kuma sai Allah ya taimaka, kuma sai ba bature ilimin zai iya gano yanzu ciki yana sati kaza, amma abun da ke cikin ba zai iya gane me ba, sai lokacin da Allah ya kammala halittarsa. Jama'a mun fahimta? To kaga in mutun ya tsaya ya lura da wannan tun digon ba zama shi digon mani, ashe ka taba zama wannan watan marhala. Shi da Allah ya ce hal ati alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Yace inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Masu ce ai a nan ka kaddara ata alal insani, wani lokaci ya zo wa dan annabi Adam, lam yakun shay'an madhkura, shi a wannan duniyar bai zamanto abin da ake ambatawa ba. Ba a aihe ka balantana a dinga kiran su daga kai, balma mahaifiyar ba a rame ta balantana a kira ka ba. Sai Allah ce inna khalaqnal insana, musu Allah mu ne muka doki dawainiya ta halittar dan annabi Adam, min nutfa, daga digon mani ne. Allah ce amshajin, muka cakuɗa maniyin na mace da namiji sai ya haɗu wuri guda, nabtalihi. Allah ce wallahi mun yi wannan ne don mu jarrabe shi. Shi sakana shigowa duniya ka shigo cikin jarrabawa. Kaga jariri duk wanda ya zo duniya zai zo hannunsa jimke, malan cikin jarrabawa kenan, ya shigo cikin musiba, ma'araka ce sai an tahi wallahi. Ba a kare wannan ya ita duniyar ba ka karewa, kuka kasa ko ka kada ta ko ta kada ka ne. Ko mun baita Allah ce nabtalihi, dan mu jarrabe shi, faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi mai ci kuma mai gani. Yace inna hadainahu sabila, musu Allah mun shiryar da shi, mun nuna masa hanyar da ya kamata ya biye tsira. In ma shakira, in ya ga dama ya gode wa Allah yayi abin da Allah yake so, in ya mutu Allah ya sanya shi aljanna, wa in ma kafura, in ya ga daman ya tambade ya je kiyama akwai inda Allah zai kai shi. To shi ne malaka cewa wastiwa'i da kuma daidaitarsa, lokacin da yaro yake cikin cikin mahaifiyarsa, kan yana sama, dan sama yake, yadda mutum yake raye haka, kan yana sama. Kuma sai Allah yayi wata ner wata jijiyar take sada uwar da yaron, in ta ci abincin za a narke abincin, wannan jinin ba shi yake amfani mutum sai ya dinga kai masa, shi ma yana moro yana cin wannan abu ce ta ghazza. Kuma jinin take zubdawa lokacin da take kakin ta ɗauki cikin, sai Allah ya tsira wannan jinin. Wannan jinin da mata suke na haila kafin ta ɗauki ciki, sai Allah tana ɗauka ciki sai Allah ya tsira wannan jinin, saboda shine abincin da kuma Allah yake juyawa ana bashi zamanto yana rayuwa da shi. Lokacin da mutum yake cikin ciki kuma yana kai yana sama, kafafun na sama na ƙasa, amma lokacin da Allah ya tashi sai ya shigo da shi duniya, a lahza ta ƙarshe sai Allah ya yi cikin abun, sai kai ya komo ƙasa, suka su koma sama. Kai wannan duk bai kamata mutum ya gano girman Allah ba, har Allah ya ce kai ka ki, Allah ya ce ka bari ka ki bari. Kai da Allah ya ga dama fa, da tun waje aihuwa ka sai a rasa ka wallahi, tun waje aihuwarka. Ba haka ba ne? Akwai yaron da sai a zo aihuwa, Naƙuda ta taso mace, amma yaron ya kasa juyawa, kuma ba yadda za a tahe shi a haka, ba zai haihu ba. Ko kuma baita to kalle hikimar Allah, in aka tashi haihuwar da kafafun suna ƙasa, tana iya guda ta fito, kafa guda ta ke fitowa, ma har an rasa yaron kenan kuma ko. Amma sai Allah ya juyar da shi alhaza ta ƙarshe, sai Allah ya juye kansa lokacin da ke cikin wannan magagin naƙudar, sai Allah ya juye kan. Kuma ba wani abu da ake sha, ba wani magani da ake sha, ba wata gwaninta a ce a'a mu mun riga mun saba, ba wata saba zukari, a'a aiki ne na Allah, ba wanda ke taimaka ma Allah cikin wannan al'amari. Haka ne? Allah ya kamata mu ji tsoron Allah. Da fa Allah ya ga dama tun mutum bai zo duniya ba sai Allah kawai ya kashe shi. Amma sai Allah ya barka ka zo duniya dan ka dinga dibin irin ni'imar da Allah ya maka. Yanzu fa wani akwai wanda ke gani Allah bai masa komi ba. Yaro nawa ne kuma tun yana cikin ciki ya mutu, tun yana ciki. Yana ciki ba a hesa ba ya mutu. Wani ma tun bai zan da ba, tun bai zan mutum ba Allah yake kashe sa. Sai Allah ya wargaje al'amarin saboda Allah bai kaddara ya shigo duniyar ba. Kuma ba a buƙatar gare sa a duniyar. Amma kai sai Allah ya maka gata, sai yasa aka haye ka. Da kuma ka dibiye da mutun ya aka ya daidaita, tun mutun yana jariri ana ɗauke da shi, ana ɗauke da kai, ba abin da kai tsina na makanka, baka san dala balantana je ka balantana ka iya nemo ta, sai iya yadda mamaka ta yi da kai. Allah ya ƙara wa mata haƙuri, suna ƙoƙari fa, suna ƙoƙari, sai dai kuma bai hana Allah ya tura su jahannama wallahi, bai hana. Saboda tsaye da suke shuka mazajen su wallahi suna ƙoƙari. Kai yanzu a baka yaro ka riƙe jariri, ai ku ji dali ne. Sai mace ta riƙe yaro shekara 2 a kafadin a hannayenta, in ta yi minti 30 babu ta da shi wallahi ba ta cikin natsuwa. Allah ya gafarta mu uwayenmu, Allah ya samu wanye da su lafiya. Shekara 2 kuma abin da ba ku sani ba fa, wannan shayarwar ta fi doka ciki wuya. A ba yaro nono a shayar da shi, wannan tsotsar da yaro yake tafi doka larura ciki wuya. Aka zo duka wannan kula da shi kai waye wake narke abincin da take ci ya zama madara? Allah. Kuma kaji iko Allah, ana aihuwan yaro sai Allah ya masa ilhamar ya ga abin da ya kamata ya dinga tsotsa. Kawai shine abincinsa, shine ruwansa, a ciki akwai ruwa, a cikin sa nan ne namansa yake, nan ne biredin sa yake, nan ne awarsa take, komai nashi shina ciki. Shi lahiya lo yake ganin sa. Har mutun ya zo ya fara iya a fara iya zaman da shi, ya fara zama. In Allah ya ga dama ba sai ya barka, sai ka mutu haka nan wallahi. Amma kuma sai Allah ya karantar da mutum, aka zaunar da shi. Aikin waye? Sai gashi kuma ya fara tattaka yana rarahe, har ma yana dan kawon wani abu yana tashi, har ya iya miƙewa tsaye, har ya fara gudu. Ku kaga wannan gudun da ya fara, na rantsi da Allah ya kama gudu ne sai ya mutu. Idan ana zama ai daga lokacin da mutum ya fara iya tafiya ko to ya shiga cikin wahalar duniya sai ya mutu kenan. Allah ba wani daɗi a duniya, ba wani daɗi. Kana tashi in kasuwa ce ma kawai kullun burin ka sai ta waye ka tai, in boko ce kawai kai dai kullun takardu, in makaranta ce kullun muraja'a, haka za a tayi sai an mutu. In zaman fada na ma kuma akwai wanda su sai sun mutu akai. Allah ya sauke irin wannan mutum ba a fatan ta ko zaman sa idanu. Ai akwai zabbana suna can wallahi, suna jira irin wa'annan mutane. Wallahi da ina da kai lahira ba mutun hanci wallahi, kuma ba partikin siyasa wallahi. Ai kai wallahi da akwai partikin siyasa da mun samu matsala. Wallahi da an samu matsala, da duk wanda bai yin su ko ya shiga uku. Bai ka san mutane ne su ƙasar nan akwai mutane da ma na da haushin su. Ta Allah ba ta so ba. Allah ya dacar da mu. Malik ya cewa tabayyana lahu anna man uniya biha man aniya bi hadhihi al-inaya wa naqalahu ila hadhihi al-ahwal wa sarrafahu fi hadhihi al-atwar la yaliqu bihi an yuhmilahu wa yatrukuhu sada, la ya'muruhu wa la yanhahu wa la yu'arrifuhu huquqahu alayhi Wala yuthibahu wala yu'aqibahu. Malace tabayyana lahu, zai bayyana ga mutum in mutum ya fahimci yadda abin da Allah ya masa ko tun daga mani zawwa girman ka da balagarka, to sai mutum ya fahimci cewa wanda ya kula da wayancan ababen, abin da ake cewa kula, kuma ya cirato su daga marhala zawwa wannan marhala, daga wannan hali, kana nan shekara 1, ka tai shekara 2, shekara 3, ka tahi har aka sanya ka sai har ka tahi ga kana ka zo turwaze, har ka je terminal, haka ka jami'a kana karatu. To wannan ubangijin da ya wannan kuma ya sanya ka a tsuwar da ga kanan baka da gashin gemi, yanzu kuma gashi da gashin gemi, ga ka da gemi, da kai kake cewa baba a baka, yanzu kuma gashi ana taro maka hannu ka bayar. Eh, ai wannan karatu ne fa. Da kai ke cewa baba baba baba, amma yanzu ka tashi ka ce alhaji. Eh, baka ba ne kai yanzu ka wuce cewa baba sai dai alhaji. Eh, yanzu kai ake ce ma baba. Kaga ai wannan karatun wanda ya maka wannan abun, la yuliqu bihi an yahmula, bai kamata da shi a ce ya barka haka karazubi, bai kamata ba a ce ya barka karazubi haka saka kawai babu tsari. La ya amuru, a ce baya umurta kai ce kai, wala yanhahu, a ce baya bar baya hana ka. Yanzu doka misali, walillahi almathlul a'la, mutun ne sai ya ɗauko ka tun kana ƙarami, ya koya maka kasuwanci, kana ƙarƙashin sa har ka koyi a kasuwanci, ya gina maka gida. Kuma ita abin da ake cewa gida, kuma ya ce ka nemo duk yariya da kake ƙauna zai aura maka, irin su guda huɗu misali, ya aura maka, aka buɗe maka makeken shago, kuma aka baka wasu kuɗi a ƙasa. Yanzu dan Allah wanda ya maka wannan, tsakani fa da Allah akwai abin da zai cewa kai kaki? Tsakani fa da Allah zai ce maka wane ika zaka ce ba dan Allah zai ya ce bari ka kiki bari? Magana fa ta gaskiya. Eh, to walillahi almaslul a'la, shi fa Allah halitta kace yayi baki ɗaya, ya halice ka, yayi maka babai, maka mamma, yayi maka kanne da yanne, yayi maka abokanai. Allah bai raba maka zo na kai kadai, sai da aka hada ka da mutane. Wannan babanka ne, wannan tantonkinka ne, wannan wace ce, wannan duk Allah ya hada ka da mutane. Wannan aboki ne na karatu, wannan aboki ne na kasuwa, wannan aboki ne na zama a shashahi, wannan aboki ne na tsegumi, duk Allah ya baka. Aza akwai abokan da aka ba aikin komai sai tsegumi. Kaga ai Allah ya maka ni'ima komi, kuma sai aka maka matar aure, kuma aka baka iya. Eh, wannan ba karaman ni'ima bace. To sai Allah ya ce kawai ga abin da kake shike da buƙata, kiyaye wannan kawai, wannan bari. Dan Allah bai kamata kai ba, bai kamata ka bar abin da kamata ya ce ka bari ba. To Allah ya dacar da mu. Wala yu'arrifuhu huquqahu, kuma a ce Allah bai karanta da kai haƙƙinsa ga abin da ke da buƙata gare ka. Wala yuthibahu wala yu'aqiba, kuma bai baka lada in kai abin da yake so, sai ya baka lada. Ai ko mai gidanka in kai abin da yake ƙauna, ya zama to kasuwanci na tafiya, sai ga ana dan to ana ƙara kyautata maka. In ma baka haka sai ce to ga kuma diya ka ƙara hada ita an ƙara ma, ga diyarsa an baka, kuma ga kuɗi an danna maka, kuma ga kasuwanci, ga gida. Eh, ta faɗo daga sassa da kai. Wala yu'aqiba, sannan kuma bai masa uquba. Kaga wannan abu ne wanda in mutum mai hankali yayi tunani akan sa zai gano da wannan. Sai malai ce walau ta'ammala al-abd, da a ce bawa yayi tunani, ya zurfafa tunani, haqqat ta'ammul, abin da ake cewa tunani, lakana kullama yubsiruhu wa ma la yubsiruhu dalilan lahu ala at-tauhid wan nubuwati. Da duk abin da mutum yake gani da ma abin da baya gani, da ya zamanto hujja, dalili akan ya zama kai kare ta Allah subhanahu wataala da bauta. Da mutun ya fahimci wannan karatun, abin da ake cewa fahimta, to wallahi da wannan abin ya zamanto hujja gare sa akan na yi ta Allah shi shi kadaya, sannan kuma ya yarda da annabtakar annabawa, wa anna alqur'ana kalama, kuma yarda cewa alqur'ani zancen Allah subhanahu wataala ne. Allah ce wa qad zakarna wajha alistidlal lidhalika, mun faɗi abin da ya kamata a buga hujja da shi a cikin wannan, fi kitabi ayman alqur'ani, a cikin littafin malam da ya rubuta na ayman alqur'an, littafin Ibn Qayyim kenan, inda qawlihi, inda yake cewa fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Wana haka kenan ko? Allah ce fala uqsimu bima tubsirun, ba sai na rantsuwa ba da abin da kuke gani.
Wa ma la tubsirun, da kuma abin da ba ku gani. Ashe akwai abin da mutum yake gani, kuma akwai abin da mutum baya ganin sa. Daga cikin abin da mutum baya gani jama'a, akwai ababen da Allah ya maka ni'imar su amma baka ganin su. Daga ciki akwai hankali. Akwai wanda ke ganin hankalinsa, akwai wanda sai inda hankali yake. Daga ciki akwai ruhi, rayuwa. Akwai wanda ke ganin ruhinsa? Sai kala ganin ai ba shi rayuwa ba kamar ba cikin sallah ba ne. Kun tana son a kakare ta 95 a zo 98 har ta shiga cikin wannan jan. Ka san akwai ana cewa in mutun ya zo kasuwa akwai kwana 40 da wace ce da wace ce. Allah ka taɓa jin wannan? Akwai su kwana, akwai mutun na shiga cikin are da shi na kwana 40 kafin ya mutu. Lagwala akwai na 40, kwana 40 da yana cikin are da shi. Ita ma sallah ta tashi da sharja ita tana gwado wannan jan ko? To mutum ma yana shiga cikin wannan sai dai bai sani ba. Allah ya hikima. Allah ya hikima. Allah ya datar da mu. Allah ce fala uqsim bima tubsiruna, ba sai na rantsuwa da abin da kuke gani ba. Akwai abin da mutum baya ganin sa, kuma sai an tashi kiyama akwai abin da baka ganin sa. Daga cikin ayi akwai aljannu ko? Aljannu ka san akwai su amma baka ganin su. Haka ne? Kai ba ma shi ba, cikin gaba akwai abin da baka gani. Eh? Kuma akwai abin da yana waje a jikinka baka ganin sa sai dai wani ya gani maka shi. A jikinka ma akwai abin da kai baka ganin sa sai dai a gane maka shi. Haka ne? Allah ce wa ma la tubsir, da ba abin da ba ku gani, sai ce innahu laqawlu rasulin karim. Tabbas wannan zance ne na manzo wanda ke mai karanci amintacce wanda Allah subhanahu wataala ya turo. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Ne kamata mu kwana kuma aljabi wasa lamba ai an kai matsaya sai mu tashi wa zakarna fi tarfan min dhalika inda qawlihi, saboda wa fi anfusikum akwai bayani akan ta. Allah ya dace da mu. Abinda mun ka faɗa ya zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya sa mu wanye da wannan duniyar lafiya, kuma abin da muke karantawa Allah ya sa mu yi aiki da abin da muke karantarwa. Allah ya tsare mu da abin da muke ji na musibu da kuma ibtila'i. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan ƙasar tamu mai tarin alkhairi da albarka, Allah ya ƙara mata albarka da kwanciyar hankali. Shugabannin mu da Allah ya dora muna ƙara nasiha ga su ƙara jin tsoron Allah, kuma Allah ya cusa musu jin tsoron sa a cikin zuciyarsu. Allah ya ba su ikon yi mana adalci a wannan ƙasa, kuma Allah ya tsare mu da su baki ɗaya. Ɗan uwa suke taimaka ma da'awar sunna duk inda suke a ko ina, Allah ya taimake su a rayuwa. Ɗaliban ilimi da malamai suke ta ƙoƙari wajen karanta da mutane addini, Allah ya sanya ikhlasi a cikin abin da ake yi, kuma Allah ya sa dan Allah yake, kuma Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Kurakure kuma Allah ya kare mu akai. Wannan duniyar da abin da ke cikin ta na rude rude, Allah subhanahu wataala ya kare mu akai. Allah ya kare mu akai. Yau sai mu ma S Media addu'a. S Media muna mata addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Kusan suna ƙoƙari kware da gaske yaɗa wannan karatun, mutane da dama suna bibiya, suna bibiya sosai daga hurare da dama, kuma suna addu'o'i na alkhairi, wanda kullun in ya taba ban taba ganin sa, bai taba gani na ba, amma in ya kira sai ya ce ina malam Jabir. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Yana jin ina yawan kiran malam Jabir cikin karatu. Akwai yan uwa da dama suna ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen wasu ba a maganin su a nan, amma duk abin da za mu yi sai mun shawara da su. Muna fatan da mu da su gaba ɗaya Allah ya sa mu dace. Wanda ya gina wannan masallaci babanmu Alhaji Sani, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa rayuwarsa alkhairi da albarka. Allah ya tsare masa zuriyarsa da tamu baki ɗaya. Ɗan uwa ɗalibai ilimi baki ɗaya muna addu'a Allah ya sanya alkhairi a karatunmu, Allah ya sanya albarka cikin abin da muke karantawa, Allah ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani, Allah ya tsare mu da ilimin da baya da albarka baya da amfani. Allah ya sanya muna cikin tawagar annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda muke taruwa muna karatu a haka, Allah ya nuna mana wata rana muna cikin aljanna tare da shugaban halitta yana muna tattaunawa. Allah ya nuna mana wannan ranar. Allah ya hada mu da manzon Allah cikin aljanna. Mata da muke baruwa gida mu zuwa ta karatu, suna ta dubin lokaci, ana ta dubin agogo, a ga har yanzu mai gida bai shigo ba. To su ma Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Eh, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah ya ƙara musu imani da ikhlasi. Allah ya ƙara musu imani da ikhlasi, kuma Allah ya ƙara kyakkyawan mu'amala da zamantakewa tsakaninmu da su. Allah ya ba mu zuriya tayyiba mai albarka, kuma Allah ya ba mu ayya mahaddata alqur'ani mai girma waɗanda za su ci gaba da wannan da'awar koda babu mu a raye.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.